Duk wanda ya ga mutum mai gemu sai ya gaya masa bakar magana akan gemu, ya mai da gemu abin dariya, ko ya ga wani mutum ya ɗangale wandonsa, ya yi haka ne saboda haka manzan Allah yake yi sallallahu alaihi wasallam. Jahilcin mutum sai ya sa don yana jin haushin abu kaza ta wani wuri, don jahilci sai ya ji haushin manzan Allah mata inda shi bai sani ba. Kullum yana ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, amma ya ga wani ya yi irin shigansa ta yadda inda zaka ga manzan Allah ko a mafarki ne, in ba da irin wannan shigan ka gani shi ba, ba shi ka gani ba. Da zaka ga manzan Allah a mafarki kuma ka ga bai da gemu, wallahi ba shi ka gani ba, Iblis ka gani. To kai kuma kana ce baka son mai gemu, baka so a dangale wando. Inda zaka ga manzan Allah ba za ka taba ganin sa ba sai ka gan shi ya daga dukkan izar ɗinsa nisfu sa. Wannan shine shigan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. In kana girmama irin wannan, kana girmama addini ne. Ko kai ba za ka yi ba, ka girmama mai yi saboda yin, ba saboda mai yin ba, saboda wa man yu'azzim sha'air Allah fa inna.